Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka jama'a. Naku Eclipse. Yau za mu yi magana kan wasu zanuka muhimmai guda uku da suke nuna cewa za ka samu abundant wealth, ma'ana kuɗi masu yawa ko dukiya masu yawa wanda zai ta kai da za ka tafi ka bar su, ko wasu tari masu yawa. To kamar wannan mai wannan hannun yana da shi, alaman da za mu yi amfani na farko shi ne mu ɗauki money triangle. Money triangle, wannan zane da wannan zane, sai wani zane ya fito nan, shi zai ba da money triangle, kuma wannan zai ba da triangle ɗin kenan. To da haka sai mu duba da kyau a tattare da mu. In ka kalla hannun da kyau, akwai zane a nan, sai wannan zane, sai wannan zane. So wannan alama ne da ke nuna cewa mutum zai sami arziki sosai mai yawa, mai mugun yawan yawan yawa sosai. So abu na gaba, akwai wasu zanuka suke fitowa nan guda uku haka, kamar ƙananu haka, amma suna da ɗan tsayi, wanda su ma still suna indicating mutumin da zai sami irin ɗabi'a na kasuwanci, irin mutanen da suke samun nasara kenan a kasuwanci, irin mutanen da aka samu tun a yarintarsu masu kasuwanci suka fi focusing a kai, kasuwancin suka fi so. Abu na gaba za mu yi magana a kai, fish. Kana da fish, so shi ma abin da yake representing a nan gurin a wannan duniya, akwai samu sosai a tattare da ka jira time ko lokaci. Aka ce ka jira lokaci kuma ka sani cewa sai daga nan phoenix eye. Phoenix eye a nan shi ne ya zamto nan babban yatsanka za ka ga akwai alama kamar a ce ido. Shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai zamto cewa ka zamto babban yaro mai samun kuɗi sosai. Bambancin da ke tsakaninsu, idan kana da su a duka hannu, wannan zai baka wayo, wayo sosai wajen tafiyar da kasuwanci, za ka zamto irin mutum mai shegen wayon nan a hanyar tafiyar da sana'a ɗin ko kasuwanci. Shi kuma wannan zai baka dagiya da juriya tare kuma da ganin opportunities. Kun gane, kamar a ce ka ga wannan nasarar ta kama, za ta kankama, ai wannan abun zai fi dacewa, ai ga wata nasara can tana zuwa, ai ga wani abu nan da ya fi kamata, irin wannan abun da shi zai baka. Shi kuma wannan shi zai ja ma jama'a, zai taimaka maka wajen samun jama'a saboda iya zama da su, tallafa musu, taimaka musu, kyautata musu, zai ja maka jama'a ɗin nan sosai. Shi kuma still muka ɗauki shi kuma wannan triangle ɗin, shi kuma naturally za ka zamto cewa kana da samu ɗin. To in ya zamto misali duka guda ɗaɗɗaya ne da kai, eh, kowane guda ɗayan yana zaman kanshi daban at his own. Bayan kowane guda ɗaya yana zaman kanshi a matsayin nashi na kansa, su kuma ɗin in aka haɗa su suna to idan misali ya zamto iya wannan ne da kai, baka da waƴannan guda biyun. To iya wannan ne da kai, zai zamto cewa eh, akwai samu ɗin still, kuma su ɗin za su zamto suna taimakawa wajen samu ɗin. In iya wannan ne da kai misali da triangle ɗin da phoenix eye, to shi ma still abin da yake representing ɗin akwai samu ɗin, kuma samu ɗin shi ma zai taimaka wajen a samu. In iya waƴannan ne da kai su biyun da fish da triangle, shi ma still zai zamto cewa iya akwai samu ɗin wajen tafiyar da rayuwa ɗin ko wajen samun nasara. Idan kuma iya multiple lines ne da kai da kuma triangle, shi ma haka yake representing. In iya multiple line ne da kai da wannan ɗin, akwai samu ɗin amma ba da yawa ba. Sai dai akwai samun jama'a, akwai wayo ɗin, za ka dai iya samu da irin opportunities dai haka. In kuma fish ne da kai misali, sai su kuma wannan layin, shi ma still dai akwai samu ɗin, amma shi ma samun ba irin can can haka mai da yawa ɗin nan sosai ba, amma dai ba a rasa ba. So wannan shi ne abin da yake representing. So duk mai son reviewing, mai son a mishi regular reading, zai yi mun magana through WhatsApp number 07016 3 har ma guda uku, sai ka ɗora 0 0 0 guda biyu, sai ka ɗora 7. Wannan ita ce lambar da ake samu na. Kira imo ko WhatsApp. A Steam ne sabon app ɗin nan ko? Steam da YouTube da TikTok da Facebook duka za a same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.